Leƙa mu gano daga Radio Freedom, muryar jama'a.
Gwamnatin jihar Zamfara ta rufe makarantun firamare da sakandare. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana dalilan da ya sauke ministocinsa biyu. Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta ce har yanzu gwamnatin tarayya bata biya su albashin watan Agusta ba. Daga ƙetare kuwa, Amurka ta ce ba za ta ƙara tura sojojinta zuwa wata ƙasa ba domin shiga yaƙi. Yin katin zaɓe abu ne mai matuƙar muhimmanci da zai taimaka wa jama'a domin kawo gyara. Maza hanzarta ka mallaki naka domin mu gudu tare mu tsira tare. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa ta cikin labaran mu leƙa mu gano na yau Laraba, 1 ga watan Satumbar 2021, daidai da 22 ga watan Muharram, hijira ta 1443. Sunana Madina Shehu Hausawa, zan gabatar da cikakkun labaran. Kuna ma iya kallon mu yanzu haka kai tsaye ta shafinmu na Facebook, wato Freedom Radio Najeriya. Gwamnatin jihar Zamfara ta ba da umarnin rufe dukkanin makarantun firamare da sakandare a ƙananan hukumomin jihar 14. Gwamnan jihar Muhammad Bello Matawalle ne ya ba da umarnin biyo bayan harin da 'yan bindiga suka kai ƙauyen Kaya a ƙaramar hukumar Maradun da safiyar yau Laraba tare da yin garkuwa da ɗalibai. Kwamishinan 'yan sandan jihar Ayuba Elkana ne ya tabbatar da hakan yayin zantawarsa da manema labarai. Ya ce makarantun za su kasance a rufe har zuwa lokacin da al'amuran tsaro za su daidaita. Ayuba ya kuma ce har yanzu ba a kai ga gano adadin ɗaliban da aka sace ba. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kori ministocinsa guda biyu a yau Laraba a yayin zaman majalisar zartarwa ta ƙasa. Muhammadu Buhari ya amince da korar ministan noma da raya karkara Alhaji Muhammad Sabo Nanono da kuma ministan wutar lantarki Sale Mamman. Wannan dai shine karo na farko da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kori ministocin nasa tun bayan rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa shekaru 6 da suka gabata. Ministan muhalli shi zai ci gaba da riƙe kujerar ministan noma da raya karkara, yayin da ministan ayyuka zai riƙe kujerar ministan wutar lantarki. To nan kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana dalilan da ya sanya ya kori ministocinsa biyu. Hakan na cikin bayanin da mataimakin shugaban ƙasa kan harkokin yada labarai Femi Adesina ya yi, inda ya ce an kori ministocin biyu a ƙoƙarin gwamnati na samar da sauye-sauye masu inganci. Shugaba Buhari ya sauke ministan ayyukan noma Muhammad Sabo Nanono da ministan hasken lantarki Sale Mamman. Kuma tuni shugaban ya maye gurbin ministan noma Dr. Muhammad Mahmud Abubakar, wanda a baya shine ministan muhalli, sai kuma ƙaramin ministan ayyuka da gidaje Dr. Aliyu Abubakar a matsayin ministan lantarki. Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta ƙasa NARD ta ce har yanzu gwamnatin tarayya ba ta biya su kuɗin albashi na watan Agusta ba. Shugaban ƙungiyar Uyilawa ne ya bayyana hakan a zantawarsa da jaridar Punch. Uyilawa ya ce har yanzu likitoci masu neman ƙwarewa da ke aiki ƙarƙashin gwamnatin tarayya ba su ga albashinsu na watan Agusta ba. A cewarsa, suna zargin gwamnatin ta zartar da hukuncin rashin biyan su albashi a lokacin da suke yajin aiki kamar yadda ta bayyana. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta ce za ta bi hanyoyin da suka dace don sama wa ma'aikatanta kariya, musamman na ɓangaren wutar lantarki da suke amfani da ita. Shugaban ƙungiyar NLC Comrade Ayuba Wabba ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Ƙungiyar ta kuma ce ba za ta amince da ƙara kuɗin wutar lantarki barkatai da kamfanonin rarraba wutar lantarki ke yi ba a yanzu. Ayuba Wabba ya yi kira ga hukumar kula da harkokin wutar lantarki da ta sanya idanu sosai don kawo ƙarshen ƙorafe-ƙorafen da ake yawan samu a ɓangaren wutar lantarki. Kuna sauraron labaran ne daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Babban bankin ƙasa CBN ya sanar da naɗin sabbin shugabanni da za su jagoranci wasu sassa na bankin.
Hakan na cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na bankin Mr. Osita Nwasobi ya fitar a yau Laraba. Ya ce naɗin nasu ya fara aiki tun a ranar 25 ga watan Agustan da ya gabata. A cewarsa, bankin ya sake amincewa da Mr. Osita a matsayin jami'in hulɗa da jama'a tun a shekarar 2020 bayan da tsohon jami'in hulɗa Osak Okorafor ya yi ritaya. Mai Martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya buƙaci rundunar sojin ruwan ƙasar nan da su mayar da hankali wajen samar da kyakkyawan tsaro. Sarkin ya bayyana hakan ne yayin ziyarar da rundunar ta kai masa a fadarsa. Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda Madakin Kano Alhaji Yusuf Nabahani ya wakilta, ya ce sun yi maraba da ziyarar shugaban sojin ruwan ƙasar nan Vice Admiral Awal Zubairu Gambo da tawagarsa. A nasa jawabin, shugaban rundunar Vice Admiral Awal Zubairu Gambo ya bayyana jin daɗinsa da irin goyon bayan da ya samu a wajen sarakunan gargajiya na Kano, duk da cewar ziyarar tasa wani ɓangare ne na taron shekara-shekara da za su gudanar a Kano. Wakilinmu Shamsu Dawa Abdullahi ya rawaito cewa dukkanin masarautun Kano sun yi maraba da ziyarar shugaban rundunar sojin ruwan a ƙasar nan. Shugaban rundunar sojin ruwan ƙasar nan Vice Admiral Awal Zubairu Gambo ya jinjina wa gwamnatin jihar Kano bisa gudunmawar da take baiwa rundunar don ciyar da ita gaba. Vice Admiral Awal Zubairu Gambo ya bayyana hakan yau yayin da ya kai ziyara fadar gwamnatin Kano da tawagarsa a wani ɓangare na taron su na shekara da za su gudanar a Kano. Ya ce abin ya yaba wa Gwamna Abdullahi Ganduje ne la'akari da yadda ya mallaka wa rundunar matsuguni don gina sansanin su. Da yake jawabi, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana godiyarsa bisa ga yadda rundunar ta zaɓi Kano domin yin taro, har ma ya bayyana shirinsa na ba da gudunmawar da ta dace. Wakiliyarmu Zahra'u Nasir ta rawaito cewa rundunar ta samu tarba daga wasu daga cikin manyan jami'an gwamnatin jihar Kano. Cibiyar bincike kan harkokin noma a ƙasashe masu zafi IITA ta ce shigowar matasa cikin harkokin noma abu ne da zai ƙara bunƙasa tattalin arzikin ƙasar nan. Shugaban ƙungiyar Nathaniel Walge ne ya bayyana hakan a yau yayin taron bikin wayar da kan matasa kan mahimmancin noma. Ya ce matuƙar matasa suka rungumi harkokin noma a matsayin sana'a, to kuwa za a samu bunƙasar fannin da kuma tattalin arziki. Har ma ya ce dalilin kenan da ya sanya suka ƙirƙiri taron don wayar da kan matasa dabarun noma don samar da yabanya mai kyau.
Makasudin wannan taron shine a kara buɗe ma matasa kai da sanin cewa noma ba wahala ba ne. Noma tattalin arziki ne wanda zai sa mutum ya ji daɗin zama na rayuwa, ya samu dukkan abin da yake so. In mun lura, ba wanda zai iya bar gidansa ya tafi wurin aiki ba tare da ya ci abinci ba. Kuma duk abincin da muke ci dole sun fito ne daga wani gona. Ko da an sarrafa su an saka a cikin leda, wani ne ya yi noma kafin aka samu wanda ya sarrafa. So in kai ba za ka yi noman ba, za ka iya ka yi aikin sarrafawa yadda wayansu za ka samu hanyar samun cin gaba a rayuwa.
Wasu daga cikin matasan da suka halarci taron sun bayyana alfanun da suka samu.
Amma especially ma tun da ya shafi kusan matasa ne masu jini a jika. To aka ba su wannan training, aka ba su abubuwan da kayan, misali abin da ake buƙata, misali kamar kai wannan kayan aiki, kamar irin su wannan tallafi, to zai taimake su tsaya da kansu.
Fi sabilillahi, noma da aka ɗauka cewa na wanda yake talaka ne, to amma abu ne wanda yake na kowa da kowa. Ba ma kamar a yanzu, zamanin yanzu da yake noman ya koma noma ne na na'ura.
Wakilinmu Umar Abdullahi Sheka ya rawaito cewa taron ya samu halartar masana a fannin noma da masu riƙe da masarautun gargajiya. Gwamnatin tarayya ta raba sama da naira biliyan 56 da miliyan 8 ga waɗanda suka ci gajiyar shirin nan na tallafawa ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwa. Ministar masana'antu da kasuwanci da zuba hannun jari ta ƙasa Maryam Katagum ce ta bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ta fitar. Ta ce rabon kuɗin shine irinsa mafi girma da aka taɓa gani wato ƙarƙashin shirin farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya ta asusun tallafawa ƙanana da matsakaitan masana'antu.
Maryam Katagum ta kuma ce hasashensu na gaba zai tallafa wa sama da mutane 500,000 a jihohin ƙasar nan 36, ciki har da birnin tarayya Abuja. To daga ƙetare kuwa, shugaban Amurka Joe Biden ya ce ba zai kuma ƙara tura sojojin ƙasarsa zuwa ƙasashen ƙetare domin shiga gagarumin yaƙi ko kuma dawo da su akan turba mai kyau ba. Biden ya bayyana hakan lokacin da yake jawabi ga al'ummar ƙasar dangane dalilin da ya sa ya janye sojojin Amurka daga Afghanistan, abin da ya baiwa ƙungiyar Taliban damar karɓe iko. Biden ya kuma ce ba zai ci gaba da jefa rayuwar sojojin ƙasarsa cikin haɗari ba. Shugaban ya jinjina wa dakarun Amurka akan rawar da suka taka wajen kwashe mutane sama da 120,000, cikinsu har da waɗanda suka fito daga ƙasashen ƙawayensu, domin fitar da su daga ƙasar Afghanistan ɗin. To labaran kenan, yanzu kuma za mu je gajerin rahotanninmu na yau. To madalla. A jiya Talata ne Freedom Radio ta kawo muku wani rahoto kan koken al'ummar garin Lambu a ƙaramar hukumar Tofa kan yadda shugabancin ƙaramar hukumar ya karɓi filayensu da zummar zai faɗaɗa tsohon asibitin garin na Lambu. Koken nasu ya biyo bayan yadda aka shafe tsawon shekara 3 ba tare da an biya su diyyar ba, kuma tuni aka kammala aikin asibitin. Wakilinmu Umar Lawan Tofa ya bibiyi lamarin, ga kuma rahotonsa.
Mutanen yankin Lambu sun ce tsawon lokaci suna miƙa kokensu ga mahukunta don ganin an magance musu kokensu tare da ƙwato musu haƙƙinsu kamar yadda aka yi musu alƙawari. Sai dai har kawo yanzu babu wani yunƙuri da ke nuna cewa za a biya su kuɗaɗen nasu, bayan kuma an yi amfani da filayen nasu wajen faɗaɗa asibiti. A zantawarmu da wakilin mutanen mai suna Ɗan Yaro Soja Lambu, ya bayyana mana halin da suke ciki.
Za a biya. Muka je muka yi iya ƙoƙarinmu, muka haɗa kanmu, muka kuma haƙuri har na wata 6 ba mu ji wani labari ba. Muka koma wajen shugaban ƙaramin hukuma, ya ce ai alƙawarin nan yana nan, saboda haka fayil ɗin nan ma yana kan teburin gwamna, approval ake nema, za a biya mu. To aka zo aka kuma wata 6 ba a ba mu wani cikakken bayani akan.
Idan mai sauraro bai manta ba, a rahoton ba mun yi ta ƙoƙarin jin ta bakin shugaban ƙaramar hukumar Tofa, sai dai ba mu samu jin ta bakinsa ba, duk kuwa da kiransa da muka ta waya tare da tura masa gajeren saƙo. Sai dai kuma daga baya jin wannan koke ya sanya shugaban ƙaramar hukumar Alhaji Nafi'u Haruna Yarimawa ya neme mu don bayyana matsayarsa kan lamarin.
Alhamdulillah, gaskiya magana ni a ɓangare na ina ta bibiyarta, ba dan kuma saboda na san darajar wajen nan, na san mutuncin mutanen nan masu wajen nan, ba zan so a salwantar musu da waje ba. Tsakani da Allah mun yi rubutu, mun aika, mun yi ta bibiya, muna ta bibiya don a sami wannan biyan kuɗin. To amma dai har yanzu Allah bai kawo ƙarshen abu.
Alhaji Nafi'u Haruna Yarima ya buƙaci al'ummar da aka karɓi filayen nasu da su kwantar da hankalinsu, domin kuwa za su share musu dukkan kukansu nan ba da jimawa ba. Umar Lawan Tofa, Freedom Radio.
Wani bincike da Bankin Duniya ya fitar ya nuna cewa kimanin rabin 'yan Najeriya, musamman matasa, suna da niyyar barin ƙasar nan don samun rayuwa mai inganci a wasu ƙasashen. Binciken ya kuma ce an samu ƙaruwar kusan kashi 20 cikin 100 na irin waɗannan matasa tun daga shekarar 2014. Wakiliyarmu Ummul Khaira Abubakar Ungogo ta bibiyi rahoton, ga ci gabansa.
Rahoton na Bankin Duniya ya kuma ce an samu ƙaruwar adadin matasan ne saboda rashin aikin yi da ƙasar nan ke fama da shi. Sai dai Bankin Duniyar ya ɗora alhakin ƙaruwar adadin matasan da ke hijira zuwa ƙasashen da taɓarɓarewar tattalin arziki wanda annobar corona ta haifar. A zantawar mu da wasu matasa a nan Kano, sun bayyana mabambantan ra'ayoyi kamar haka.
A matsayina na matashi, gaskiya idan na samu damar zuwa wata ƙasa wanda take da inganci, zan tabbatar da cewa na ziyarci wannan ƙasar domin na samu ingantacciyar rayuwa.
Ƙasar da za ku ga matasan da suke cikin wannan ƙasar za su guji cikin ƙasarsu. To su waye kenan za su riƙe ƙasar nan gaba? Gaskiya ni ba ni da wannan burin, ba ni da irin wannan tunanin gaskiya.
Ina son na ƙarar da rayuwata a nan.
Yanayin ƙasar tamu to shine bai ba da ƙwarin gwiwar da mutum zai iya zama ya nemi arziki a ƙasarsa ba. Ka tafi wata ƙasar ka je ka nemi arziki ya fi maka akan ka zauna a cikin ƙasar nan. Kuma kai da ƙasarka amma sauƙin rayuwa bai same ka ba.
Comrade Ibrahim Waiya shi ne shugaban haɗakar ƙungiyoyin fararen hula reshen jihar Kano. Ya bayyana cewa ba abin mamaki ba ne don an samu matasa da irin wannan tunanin, musamman a wannan lokaci, duba da yadda suke zaune kara zube ba tare da sun samu aikin yi ba.
Wannan tunani ne wanda yake mummuna da bai kamata a ce wato an ƙarfafa matasa su dinga wannan tunanin ba. Ko da yake yanayi ne samar da hakan, domin kusan ƙididdiga ta nuna cewa akwai kimanin matasa kusan miliyan 13.9 wanda ba su da aikin yi a Najeriya, wanda kuma wannan ƙididdiga ce daga wato hukumar ƙididdiga ta ƙasa. Kuma wannan ba ƙaramin wato ƙididdiga ba ce da take alamta cewa akwai haɗari ƙwarai da gaske, domin a ce irin wannan adadin matasa suna cikin yanayi na rashin aikin yi, komai zai iya faruwa.
Comrade Umar Bello Galadima, shugaban ƙungiyar matasa masu rajin kawo sauyi a siyasa da ci gaban al'umma ODPM, ya alaƙanta hijirar matasan da rashin madafa da kuma rashin tabbas da suke da shi na samun abubuwan more rayuwa.
Muna ganin cewa babban abin da muka rasa shine kishin ƙasa. Duk wanda yake da kishin ƙasarsa ba zai yi burin ya ga cewa ya ƙetare ƙasarsa ya tafi wata ƙasa har ya ba da wata gudunmawa domin ya samu wata ingantacciyar rayuwa domin jin daɗinsa shi shi kaɗai ba. Muna ganin cewa duk waɗanda suke da irin wannan tunani sun yi rashi na wani to karsashi da kuma kishin ƙasarsu ne ya janyo haka. To tabbas ya kamata a ce ƙungiyoyi da mahukunta su ƙara ƙaimi wajen ilmantarwa da nusar da al'umma.
Mun so jin ta bakin kwamishinan matasa da wasanni na jihar Kano, Comrade Kabiru Ado Lakwaya, don jin ƙoƙarin da za su yi ga matasan domin canja ra'ayinsu a kan batun, sai dai hakan bata cimma ruwa ba, domin mun ta kiran wayarsa tare da tura masa saƙon karta kwana, inda ya bayyana mana cewa yana jihar Kaduna domin halartar wani taro. Mulkayar Abubakar Ungwaggo, Freedom Radio.
Da safiyar yau Laraba ne Allah ya yi wa guda daga cikin ma'aikatan Freedom Radio Hauwa Mahmud Wali rasuwa. Marigayiyar dai ta rasu ne bayan ta sha fama da rashin lafiya. Wakiliyarmu Aisha Sani Bala ta haɗa rahoto kan rayuwar marigayiyar.
Ya Aminu, an tashi lafiya, ya gajiya, ya ƙarin haƙuri. To Allah ya gafarta mata, Allah ya sa mutuwa hutu ne, in tamu ta zo kuma Allah ya sa mu cika da imani. Kowa dai yana kan hanya, wani yana riga wani ne. Allah ya sa ranar mutuwar mu ta zama ranar farin ciki.
To muna neman afuwar mai sauraro sakamakon rashin ƙarasowar wannan rahoto. Labaran Muleka Magano kuke sauraro daga nan Freedom Radio muryar jama'a ko ta intanet a freedomradionig.com. Kuna iya aiko mana da ra'ayoyinku ko yin muhawara kan labaran da muke kawo muku ta kafafenmu na sada zumunta na Facebook da YouTube da kuma dandalin Instagram a Freedom Radio Najeriya.
Kai, menene baban Sule? Ina mamakin abin da yake saka rawar jiki kamar shuki. Na san ka da suwaita da zanuwa tun da muka yi aure.
Sanyi da kuma majina.
Na nemi ka taukaki Procold, amma ka nuna kamar ka fi kowa sani.
Mai dalilin Procold? Aha, Procold na da paracetamol da kuma phenylephrine, magani mai sauƙaƙa daga sanyi da majina cikin minti 20. Maman Sule na samu.
Amma still wancan ma na ji muryanta ko? Me kika ji an yi ne a ciki? Ba ta na ji muryanta kuma.
Ai rahoto ne minti 4 fa. Shi kuma wancan murya ne kawai.
Fara ɗauka.
A san mutum a san cinikinsa, Vitafoam. Hakika muna tare da ku a kowanne mataki na rayuwar nan tamu. Kana buƙatar cikakkiyar natsuwa ka saka ta kawala, Vitafoam mu ne amsa. Ki samu natsuwa a lokacin da kike tsaka da laulayi, tunanin samun farin ciki na samun karuwa da kuma cikakkiyar natsuwa. Idan kika fara amsa sunan uwa a sararin duniyar nan tamu. A dunkule kayayyakin katifunmu na Vitafoam suke jimurin ba da annashuwa da cikakkiyar natsuwa yayin ayyukan ku a ofisoshi ofis ofis, haka a motocinku. Vitafoam muna saka ku cikin.
Kyakkyawan yanayi da nishaɗi, musamman a duk lokacin da kuke zaune kuna ƙoƙarin karin kumallo da iyalanku. Mun tsaya ne kai da fata, muna tare da ku a koda yaushe daga farkon rayuwar nan har zuwa ƙarshen ta. Tabbas baka da haufi matuƙar ka gwada da katifun mu na Vitafoam. Siyan nagari mai da kuɗin gida, nisan nagarta da aminci yana tare da Vitafoam a koda yaushe. Kai dai maza garzaya sassa daban-daban wajen dillalanmu ko a tuntuɓe mu a shafinmu na yanar gizo www.vitafoamng.com domin sayan kayayyakinmu. Vitafoam, kyakkyawar fasahar more rayuwa.
To barkanmu da dawowa cikin labaran Mu Leƙa Mu Gano. Kamar yadda kuka ji, da safiyar yau Laraba ne Allah ya yi wa guda daga cikin ma'aikatan Freedom Radio Hauwa Mahmud Wali rasuwa. Ga cikakken rahoton tare da Aisha Sani Bala da ta nazarci tarihin rayuwarta.
Al'umma dai na ci gaba da kokawa kan yadda kayayyakin masarufi suka yi tsada, ta inda sayan kayayyakin abincin ke gagarar talaka.
Allahu Akbar. Muryar marigayiyar kenan yayin wani rahoto da ta haɗa lokacin da take raye. Marigayiyar dai ta fi mayar da hankali ne wajen haɗa rahoto kan fannin lafiya da kuma ci gaban al'umma. An haifi marigayiya Hauwa Mahmud Wali a garin Mubi da ke jihar Adamawa a shekarar 1983 da ta yi makarantar firamare da sakandare a garin na Mubi. Daga nan kuma ta dawo jihar Kano da zama har ta samu nasarar yin karatun difloma a fannin aikin jarida a kwalejin ilimi da shari'a ta Aminu Kano. Freedom Radio ta samu tattaunawa da mahaifin marigayiyar Alhaji Mahmud Wali, wanda ya bayyana rashinta a matsayin babban gibi tare da nema mata rahamar mahalicci.
A matsayin na mahaifi, Allah ya jikanta, Allah kuma kyauta ƙarshenta. Mu kuma alhamdulillah mun gode Allah, wa'adin Hauwa ne. To ba bai so ɗaya ya tafi ba mahaifi ba, sai dai abin da ka haifa ya binne ka ba kai ba. To amma haka Allah ya hukunta a kaina. Ranan da wata ce wayyo kaina, wayyo kaina, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga nan ta ce maka ka yafe mun, ka yafe mun, shi sake magana.
Ita ma uwa ga marigayiyar Umma Mahmud Wali ta bayyana yadda 'yan uwan nata suka ji da rasuwar tata.
Hauwa 'yata ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hauwa mutuniyar kirki ce. Ba ta da abokin faɗa kuma tana da ibada daidai gwargwado. Alhamdulillahi, rashi dai an riga an yi mana, sai dai kawai mu ce Allah ya ji ƙanta da rahama.
A nasa ɓangaren, shugaban sashen labarai na tashar Freedom Radio Alhaji Bala Nasir ya bayyana kaɗuwa da kuma alhinin rashinta.
To a yau da safe da muka zo ɗakin labarai, labaran kusan ƙin waye domin alhini ya yi wa kowa yawa. In banda harkar labarai, harka ce ta kusan kamar ta soja, dole ne da ba dan wannan ba ina jin da yau a Freedom Radio ba za mu iya labarai ba, musamman labaranmu na farko na ƙarfe 12 rana har ƙarfe 10 na safe ba mu yi komai ba. Fatanmu shine Allah ya sa ta a aljanna, alherin da ta yi ko kuma ta riƙa yi a rayuwarta Allah ya sada ta da shi.
Wasu daga cikin abokanan aikinta a nan Freedom Radio sun bayyana alhininsu bisa rashin marigayiyar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya mun ji mutuwar Hauwa Mahmud Wali, wanda duk wanda yake tare da ita iya zamantakewarsa ta aiki, dan ya ji mutuwar wannan baiwar Allah sai ya girgiza. Duba da cewa mace ce ta gari, mace ce mai son mutane, mace ce mai jajircewa a harkar aikinta.
Ba na manta lokacin da muna makaranta ni da Husna Wali aka yi wani ruwan sama, to ba zan iya tsallaka wannan ruwan ba. Kasancewar tana da ƙira irin ta manyan mutane, ita ta ɗauke ni a bayanta ta haura da ni cikin wannan ruwan, to ba na taɓa manta wannan abin da ta yi min. Ba abin da zan iya cewa sai da in ce Ubangiji Allah ya yafe mata, Allah ya gafarta mata, Ubangiji Allah ya kyautata nata zuwa. Tana da kirki, ba ta da damuwar kowa, mace ce mai son kowa. Ko da a ce ka yi mata abu, za ta iya ce maka a take a gurin, za ta gaya maka ka yi mata abu, ba ta gaba da kowa.
Wannan rashi ne da muka yi gaba ɗaya da mu da 'yan uwanta, sai in ce miki ma ba ma 'yan uwanta ne suka yi rashi ba, mu muka yi, saboda kul da yaushe muna tare da ita. Sai dai mu ce Allah ya ji kanta, ya mata rahama, ya ji kanmu mu ma in ta mu ta zo.
Marigayiya Hauwa Mahmud Wali ta rasu ta bar mahaifiyarta Hajiya Amina da mahaifinta Alhaji Mahmud Wali da 'yan uwanta maza da mata guda 17. Da fatan Allah Ubangiji ya ji kanta ya kyauta namu zuwa. Aisha, Freedom Radio.
To Allahumma amin. A nan kuma gwamnatin jihar Niger ta rufe kasuwannin shanu a faɗin jihar. Hakan na cikin wata sanarwa da sakataren gwamnatin jihar ya sanya wa hannu tare da bayyana dalilin da ya sa aka ɗauki matakin. Wakilin Nuruddin Isiyaku Daza daga Minna ya aiko da ci gaban labarin.
Sakataren gwamnatin jihar Niger Ahmad Matane da yake ƙarin haske akan dokar wacce gwamnatin ta fitar a yammacin ranar Talata, ya ce tuni dokar ta fara aiki a yau Laraba da ya ƙunshi rufe kasuwannin shanu na kara da ke faɗin jihar Niger da ma takaita zirga-zirgar mashina daga ƙarfe 6 na yamma zuwa 6 safe, tare da hana jigilar katako da ma itatuwa a jihar, gami da hana sayar da mai a jarkoki. Matane ya ce wannan mataki gwamnatin ta ɗauka ne da zummar ganin an samu hanyoyin daƙile matsalar tsaro a jihar Niger baki ɗaya.
To alhamdulahi, kamar yadda ka ji ko kuma kila ka karanta, mai girma gwamnan jihar Niger Alhaji Abubakar Sani Bello ya fito da waɗansu sabbin matakan tsaro wanda yake muna ganin wannan zai ƙara ba da mai zaman lafiya da muke gani, kuma ya addabi waɗannan 'yan ta'adda da suka kadarma Niger da kuma sauran jihohi da ke kusa da Niger.
Ƙaramar hukumar Shiroro na ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin jihar Niger da lamarin matsalar tsaro ya yi wa katutu. Da muka zanta da wani mazaunin yankin mai suna Isa Musa, ya tabbatar da cewar wannan mataki da gwamnatin ta ɗauka sun karɓe sa a hannu biyu.
Gaskiya alhamdulillahi, wannan mun daɗe da jiran irin wannan mataki daga gwamnati, saboda yanayin matsalolin ga da suke faruwa, idan ba gwamnati ta shigo ta irin wa'innan abubuwan ba, to matsalan ba zai ƙare ba. Saboda wasu mutane da kake gani, mutanen gari su ma suna da gurɓata, wanda suke taimaka ma wa'innan miyagun mutane ta kai kayayyaki, su ɗauko kaya su sai musu abu a gari, musamman masu motoci, su sai kaya su kai musu, su je su ba su, su kuma su samu su shiga daji su ɗauko kaya. Matuƙa zai taimaka, saboda su bandit ɗin ai sukan tara dabbobi ne iyaka a ɗauko a kawo kasuwa, in aka kawo kasuwa su a maida musu da kuɗi. Mutanen gari suke ɗaukan kayan su kai kasuwa, sannan sai su dama bandit ɗin da kayan. To in wannan matakin da gwamnati ɗauka, muna da kyakkyawan fatan zai haifar da alkhairi insha Allah.
To yanzu dai jihar Niger ita ce kusan jiha ta huɗu da ta ɗauki wannan mataki a arewacin Najeriya bayan jihar Zamfara da ma Katsina. Daga Minna, babban birnin jihar Niger, Nuruddin Isiyaku Daza, Freedom Radio.
To nan kuma Jami'ar Yusuf Maitama Sule nan Kano za ta fara gudanar da digiri na biyu da na uku nan ba da jimawa ba. Shugaban jami'ar Farfesa Muktar Atiku Kurawa, wanda ya bayyana hakan jim kaɗan bayan kammala shirin Barka da Hantsi na nan Freedom Radio. Wakiliyarmu Ummul Khaira Abubakar Ungwaggona da ci gaban labarin.
Farfesa Kurawa ya ce, tuni hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa ta sahale musu fara gabatar da kwasa-kwasai guda 42 a sabon zangon karatun da za a shiga. Ya kuma ce kafin sahalewar sai da hukumar ta duba ƙwararrun malamai da jami'ar take da shi da kuma ingantattun kayan aiki. Farfesa Kurawa ya ƙara da cewa nan da makonni 2 masu zuwa za su buɗe shafin su ga masu sha'awar neman gurbin karatun digiri na biyu da na uku.
To alhamdulillahi, wannan tsari ne da muka samu sahalewa daga hukumar da ke kula da jami'o'i, wato National Universities Commission, wanda ta amince cewa za mu fara kwasa-kwasai guda 42 wanda suke na postgraduate ne, wanda idan mutum ya gama digiri ɗinsa na farko ko kuma ya je ya yi higher national diploma, to HND, yana so kuma ya ci gaba da karatu, to shine ana ake ba da dama, ake ba da gurbi mutum ya zo ya samu ya karatu don ya samu a bashi digiri na biyu, wato yan masters kenan, ko kuma a bashi PhD, ko kuma idan sakamakon sa bai kuma HND yayi, a bashi postgraduate diploma wanda zai taimaka masa nan gaba ya sami koyon digiri na biyu, wato masters, don ya samu ya ci gaba da karatunsa. To hakikanin Gaskiya ita wannan hukuma ta zo ta duba kayayyakin aikinmu da malamanmu, ta amince cewa mu fara kwasa-kwasai guda 42 a wannan zango na karatu za a fara a cikin watan nan na tara insha Allah.
A nasa ɓangaren, shugaban tsangayar koyar da karatun gaba da digiri Dr. Ali Ibrahim ya ce jami'ar tana da ƙa'idojin da dole sai da su sannan ɗalibi zai samu gurbin karatu. Baya ga haka, dole sai ɗalibi ya kasance yana da shaidar NYSC da kuma sakamako mai inganci.
Dole sai ka gama first degree, sannan a first degree nan dole sai ka yi NYSC. Shi ma'anan NYSC shine mu ba part time muke yi, karatu ne na full time. Saboda haka karatu na full time kuma baka haɗa shi da wani aiki da kake yi. Saboda haka dole sai ka nuna mana shaidar cewa baka da wani commitment kuma ka gama NYSC, sannan kana da shaidar karatun digiri na fari. Ka nuna mana cewa baka da kamar sha'awar ka fara ka bari, to sannan a yi considering ɗin application ɗinka.
Dukkanin baƙin sun kira ga ɗaliban jami'ar da su riƙa tallafawa jami'ar domin samun ci gabanta. Ummulkhair Abubakar Ungwaggo, Freedom Radio.
To kan batun na ilimi, wasu daga cikin makarantu masu zaman kansu na da ɗabi'ar korar ɗalibai waɗanda iyayensu ba su biya musu kuɗin makaranta. Wannan ne ke sanya wa iyaye fargaba kasancewar ana cikin yanayi na rashin tsaro da kuma rashin tabbas na komawar yaran nasu gida akan lokaci. Wakiliyarmu Maryam Ahmad Alim Manzo ta bibi lamarin, ga kuma rahotonta.
Wasu daga cikin makarantu masu zaman kansu na da ɗabi'ar nan. A zantawar mu da wasu iyaye sun bayyana damuwarsu kan wannan mataki da makarantun ke ɗauka na koro musu yara don karɓar kuɗi, har ma suka bayyana fargabarsu kan wannan mataki.
A taɓa koro mu yara saboda kuɗin makaranta, suna gida ma yanzu ba su zuwa makaranta saboda ba su biya ba.
Gaskiya ba a taɓa koro min yara na ba saboda ina biyan kuɗin makaranta akan lokaci.
An taɓa koro min su ba su biya kuɗin makaranta ba, zan yi mai biya mun, Allah ya mai rasuwa ya mutu, ba na zai biya mun.
Hajiya Maryam Magaji ita ce mataimakiyar shugabar ƙungiyar makarantu masu zaman kansu na ƙasa reshen jihar Kano. Ta bayyana dalilin da ya sa makarantu ke ɗaukan matakin korar ɗalibai, musamman wanda ba su biya kuɗin makaranta a kan lokaci ba.
Inda aka ce babu kuɗin makaranta, to magana ta gaskiya babu ma makaranta ga baki ɗaya, domin sai da wannan kuɗin makarantar ne sannan makaranta za ta iya biyan albashi, za ta iya kuma yin wasu abubuwa da ya kamata.
Ambasada Musa Abba Ɗankawu shine shugaban hukumar kula da makarantu masu zaman kansu na jihar Kano. A zantawar mu da shi ta wayar tarho ya bayyana cewa akwai mataki da dama da ake ɗauka kan makarantun da suke da wannan ɗabi'ar.
Dan ba a biya kuɗin makaranta ba, ba a korar yaro daga makaranta, sai dai a kira iyayen yara, domin shi ba yaron ne ke biyan kuɗin makarantar ba, hakkin iyayen ne, kuma iyayen ya kamata a sanar ba su biya kuɗin makaranta ba, ba yaron. Saboda haka duk wani mataki da aka ɗauka a kan yaro wanda zai iya cutar da yaro, to ba daidai ba ne, ba kuma kyauta ba.
Ɗan Kawu ya bayar da lambobin waya da za a neme su don miƙa ƙorafin kamar haka: 08109227412. Maryam Ahmad Alim Manzo, Freedom Radio.
To yanzu kuwa sai harkokin lafiya, inda masana harkar lafiyar suka alakanta cutar rashin bacci da cewa na ɗaya daga cikin abubuwan da suke haifarwa da ɗan adam gajeriyar rayuwa. Bacci dai na ɗaya daga cikin muhimman buƙatu na rayuwar ɗan adam, domin kuwa yakan baiwa ƙwaƙwalwa damar hutawa. Wakilinmu Umar Abdullahi Sheka ya yi nazari kan illolin da rashin bacci ke haifarwa kamar yadda za ku ji ta cikin wannan rahoto.
Isasshen bacci kan sauya rayuwar mutum, musamman ma a kwakwalwarsa da kuma yanayin lafiyarsa, kamar yadda masana fannin lafiyar ƙwaƙwalwa suka bayyana. Baya ga sanya hutu ga ƙwaƙwalwa da bacci ke sanyawa, masanan sun ce yana da muhimmanci ga lafiyar ɗan adam domin yana warkarwa da gyara zuciya da jijiyoyin jini. Sai dai sun ce rashin yin bacci na barazana ga hatsarin kamuwa da manyan cututtuka da suka shafi zuciya, ƙoda da hawan jini da ciwon siga da kuma mutuwar jiki, baya ga taɓin ƙwaƙwalwa. Har ma suka ce samun isasshen bacci yana da muhimmanci ga ɗorewar rayuwa cikin ƙoshin lafiya da kuma aiwatar da jin daɗinta. Amma duk da hakan akan samu wasu mutane na da ɗabi'ar ƙin yin bacci, walau saboda wani uzuri na karatu ko wasu ayyuka, yayin da wasu kuma hakan yakan kasance cuta. Shin ko ya mutane ke baiwa bacci muhimmanci?
To wallahi ka san dai wannan wayar muna yin chatting da farkon dare mu dan ɓata lokaci.
Dan wallahi yanzu kana danna waya baka sanin ma lokacin da dare zai yi. Dan ni fa sai na kai ƙarfe 3 ma ban kwanta ba. Wallahi tala, kuma ka tashi wata ran da safe kana da uzuri.
Likitoci suna magana akan rashin samun isasshen bacci akwai matsala, zan daure in sha Allahu na ringa yin ƙoƙari ina yin bacci. Kuma sometimes idan na koma, idan na je wajen aiki ina jin ciwon kai haka, kuma baccin sai dinga damuna a gurin aiki.
Eh, gaskiya ni kaina bana samun isasshen bacci saboda ba ko da yaushe nake yin bacci da wuri ba. Sometimes ina kaiwa ƙarfe 2, ƙarfe 3, wata rana kuma ina yin bacci a farkon dare.
Dr. Musbahu Rabiu likitan ƙwaƙwalwa ne a asibitin Murtala na nan Kano, ya bayyana irin matsalar da mutum yake kamuwa da ita idan har baya samun isasshen bacci, har ma ya bayyana hanyar da mutane za su bi wajen samun bacci da kuma illolin da rashinsa ke haifarwa.
In mutum ya yi bacci, ƙwaƙwalwarsa za ta yi masa fresh. To idan mutum bai samu bacci ba, ƙwaƙwalwarsa za ta cushe. Da farko zai shafi mu'amalarsa ta yau da kullum da mutane. Abin da nake nufi da zai shafi mu'amalarsa kullum, zai dinga abu kansa a cushe, baya tunani yadda ya kamata. Ko ba haka ba, zai dinga faɗa, zai dinga ciwon kai. Yau da gobe idan wannan abin yana taruwa, yana taruwa, ransa zai dinga ɓaci da yawa har zai kai ƙwaƙwalwarsa ta samu matsala, tunaninsa ya samu matsala.
Dr. Musbahu Rabiu ya ce jikin ɗan adam na buƙatar samun bacci aƙalla baccin na awa 6 a kowace rana domin kulawa da lafiya da kuma gujewa kamuwa daga cututtuka masu alaƙa da rashin yin bacci. Umar Abdullahi Sheka, Freedom Radio.
Bari mu je Jamhuriyar Nijar, inda a yau ne dokar nan da aka ɗage ta hana zirga-zirgar ababen wato babura ta fara aiki a jihar Tilaberi bayan share sama da shekaru 2 a cikin dokar. Wakilinmu a Jamhuriyar Nijar, Yakuba Umar Mai Gizawa, ya tattauna da wani mazaunin yankin a garin Balle Yara ta wayar tarho domin jin yadda al'ummar yankin suka fara zirga-zirga akan baburan.
Sunana Idrisa.
To kana zauna a wani gari ne?
Eh, nan Balle Yara nake.
To gashi yau gadan-gadan wannan doka da aka ɗage ta hana zirga-zirga akan babura yau ne za ta fara aiki a nan yankin naku. Ko yaya mutane tuntuni mutane sun fara amfani da baburan ko kuwa?
Wallahi tun da sassaye mutane sun fara aiki da babura kuma suna murna, suna jin daɗi. Wallahi wani duka kan mu da shi ko biya yake mishi. Tun da an yanzu kamar shekara 2 ba su ba da mutum a saboda menene. Kuma yau kamar sallah ne, murna mutane suke yi ƙwarai ko.
Abin ya zama kamar wani sabo duba da cewa an share tsawon shekaru 2 ba a hawa ko.
Wallahi abu ya zama kamar sabo ne, to di ba shekara 2 mutum yanzu ai an gar moto ma abu yana kamar mamaki.
To kama ba ku da wata falgaba ku mazauna wannan yanki, ganin cewa 'yan ta'adda da aka sani dama suna kai hare-haren su ne akan baburan, ba kwa ganin cewa za su yi amfani da wannan dama domin su tsawaita hare-haren su a nan yankin?
To ka san saboda mene ne shi an kawo ma authority ke sun ki identify farfaron nan. Tunda a san farfaron na wane ne, a san wani mai hawan bisa shi. Tunda ko ba kai ne za ka hau bisa farfaron, kana yi ka ba moto ɗinka wani abokinka a kwamsa sai ka mika mishi takardu. Don saboda in iko ya gamu da kai ya san farfaron na da mishi immatriculation, an san ko wane ne, kuma farko an san na Balle Yara ne. Don ka babu wani matsala.
Kenan kun gamsu da matakan da aka ɗauka na ganin cewa an daƙile wacce dama da za su iya samu?
Kai, matakin da an ku ɗauko wanga, tadi matakin da an ku ɗauka akwai shi. Amma da akwai shi, mutane shi ma sun ɗauka abin da zai sa kan mutane su taka doka.
To yaya za a iya bambancewa kenan dai tsakanin wani ɗan gari haka da shi ɗan ta'addan?
Kama wani gari?
Mutum ɗan gari wanda zai hau mashin inda shi da ɗan ta'adda, ya za a iya bambance su idan an gani?
Na, kama yanzu wanda an ɗan gari yana nan, in kama yana so ya kai wani wuri, a ba matsala, tun da shi dai yana bisa farfaron shi, farfaron shi yana a nan, yana a takardu duka, duka wani babu matsala. Kai dai abin da ake so a san dai farfaron naka ne.
Tattaunawar wakilinmu Yakuba Umar Mai Gizawa da wani mazaunin jihar ta Tilaberi a Jamhuriyar Nijar kan ɗage dokar hana amfani da babura. Yanzu kuwa sai rahoton yanayi da zai iya kasancewa a gobe Alhamis a nan Kano da ma wasu jihohin ƙasar nan har ma da Jamhuriyar Nijar.
Hasashen masana yanayi ya bayyana cewa Kano a safiyar gobe rana za a yi a ma'aunin Celsius 23, daga bisani ya ƙaru zuwa 30 a ma'aunin Celsius. Kaduna yayyafi za a yi a ma'aunin Celsius 21, daga bisani ya ƙaru zuwa 27 a ma'aunin Celsius tare da rana. Abuja ruwa za a yi a ma'aunin Celsius 23, daga bisani ya ƙaru zuwa 27 a ma'aunin Celsius tare da hadari. Lagos yayyafi za a yi a ma'aunin Celsius 27, daga bisani yanayin ya washe. Maraɗi a Jamhuriyar Nijar rana za a yi tare da kaɗawar iska a ma'aunin Celsius 25, daga bisani ya ƙaru zuwa 31 a ma'aunin Celsius. Zinder makamancin yanayin za a yi a ma'aunin Celsius 34 tare da washewar sararin samaniya. Zainab Idris Musa, Freedom Radio.
To yanzu kuma sai harkokin wasanni tare da Safara'u Tijjani Adam.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wikki Tourists ta sanar da ɗaukar Kabiru Dogo a matsayin sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar a kakar wasanni biyu masu zuwa. Kabiru Dogo dai shine tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lobi Stars da ke da shaidar hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka mai darajar CAF B. Ya kuma jagoranci ƙungiyoyin ABS da Sunshine kafin daga bisani a kakar wasannin da ta gabata ya jagoranci Lobi Stars. A wani labarin, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta kammala ɗaukar ɗan wasan tawagar ƙwallon ƙafa ta Faransa Eduardo Camavinga daga Rennes kan yarjejeniyar kaka 5. A watan Afrilun shekarar 2019 ne dai Camavinga ya zama matashin ɗan wasan Rennes da ya fara taka mata leda yana da shekara 16 da wata 4 a duniya. A nan kuma ɗan wasan tawagar ƙasar Italiya Moise Kean ya sake komawa Juventus domin buga wasannin aro. Kean ya amince da kwantiragin kaka 2 kuma Juventus za ta iya mallakarsa idan ya taka rawar gani kan fam miliyan 24 a shekarar 2023. Idan muka tsallaka fagen tennis, matashiyar 'yar wasan ƙasar Burtaniya Emma Raducanu ta yi nasara a wasanta na farko a gasar US Open. Biyo bayan nasarar da Raducanu mai shekaru 18 ta yi, ta samu kaiwa zagaye na gaba a gasar ta US Open bayan da ta doke 'yar wasa Stephanie Vogel da ci 6-2 da kuma 6-3. A nan kuma ita ma 'yar wasa Karolina Pliskova ta kai ga zagaye na biyu a gasar US Open bayan da ta yi galaba kan 'yar wasa Catherine McAuley da ci 6-3 da kuma 6-4. Safara'u Tijjani Adam, Freedom Radio.
To madalla, da rahoton wasannin ne kuma labaran mu leƙa magano ya kammala, sai dai kafin mai sallama ga maimaicin mahimman kanin su. Kun ji cewa gwamnatin jihar Zamfara ta rufe makarantun firamare da sakandare. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana dalilan da ya sauke ministocinsa biyu. Kun ji cewa ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta ce har yanzu gwamnatin tarayya bata biya su albashin watan Agusta ba. Daga ƙetare mun baku labarin Amurka ta ce ba za ta ƙara tura sojojinta zuwa wata ƙasa ba domin shiga yaƙi. Yin katin zaɓe abu ne mai matuƙar mahimmanci da zai taimaka wa jama'a domin kawo gyara. Maza hanzarta ka mallaki naka domin mu gudu tare mu tsira tare. A madadin Bala Nasir da ya tace labaran da tallafin Asma'u Muhammad Sani da Safara'u Tijjani Adam. Anas Muhammad Mande da Amina Gamba Adam ne suka sada ni da ku. Sunana Madina Shehu Hausawa nake cewa mu kwana lafiya.
Freedom, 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 freedom.
Muryar jama'a. Aha! Maraba da sabuwar.